Za ku saurari kasida daga bakin ɗan uwanku ƙaninku mai suna Sabi Muhammad Adam da ke garin Kaɗa ne, ƙaramar hukumar Bagwai. A sha sauraro lafiya. Ku zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Ku zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Farko na sanya sunan sarkina, sarkin da ya yi dare shi ya yi rana, shi ne ya kage iska ya yi sanyi, shi ne iya wuta mai yankuna. Sarkin da ya yi abba da ummina, har ma iba su ne suka san suna. Gare shi godiya ba karewa, ina ta yi ina kuma karawa, ya raba na daɗe mu da san manzo, cikin ya ba samu kuma zirmawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Kana da salati ya Allah ka tattara ka baiwa manzona, matarsa har da ‘ya'yaye suwa a sada su a baitin manzona, da shehunan mu ban ware ɗai ba, Tijjani Jiyali har gausina, da dukkanin waliyai gun manzo, da malaman mu wanda suka yi kwazo, ya rabi sa da Shehu Janaidu na domin fashi ya ce na rerawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Salam alaika gatan mai gata, kowa ya bi ka ya gama yin gata, balle a ce ya ganka idanu na yi fili da faɗi ni ya gama gata. Daure ka ce alaika salamullah ko da a hankali dan yar gata, gidanka na yi bara da ɗan koko, sirrin yabo cika ni na kai sako, dan daraja na faɗi ma amsa mun a ce shigo ciki kai rerawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Shi dai Rasulu sunan shi Muhammad, sunan mahaifiyarsa Amina ce, sunan mahaifinsa Abdullah, shi yana wata 2 a ciki ya mace. Mahaifiyarsa ba ta jin ciwo na wahalar ciki hakan ta ce. Rasulu tun yana ciki ya yi zance, zuwansa duniya aka tantance, ta ko'ina garin Maka ya yi haske, haskensa ko'ina ke haskawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Rana ta Litinin aka haife shi, 12 watan Rabi awwal shi ne. Hakika an fa haifai wankake yana zuwa waɗansu ce shi ne. Ya zo da kaciya da haƙora nai da murmushi a fuskar manzona. Ranar da an ka haifi Rasulullah haske ka ko'ina daga indalla. Kowa yana ta yi mana san barka murna da haihuwar sanadi nawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Lale lale ma'aiki, murna muke da ɗauki, rawa muke ta shoki, murnar saukarsa shugabana. Ku zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. A lokacin akwai wata al'ada garin Makka ta rainon jariri, mata na ƙauyuka ne ke yawo domin su ɗauki rainon jariri. Halima ce ta ɗauki masoyina, ku zo matsindima kan labari. Wallai Halima ta gama dacewa, ɗaukar Rasuli ta gama caɓawa, a da suna ciki na talauci ne, zuwansa arziki suka faɗawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba. Halima ta yi rainon manzona na shekara 4 ta gama dashi, mahaifiyarsa ce ta Ce sai shi. Sai Umma Aimana fa ta ɗauke shi, na kwanaki kaɗan fa ta ƙyale shi. Abdulmuɗallibu ya ka ɗauke shi, ya shekara 8 ya ka ƙyale shi, da rabi ya nufin shi da komawa, Abu Ɗalibu ne ya ɗorawa.
Na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
Abu Ɗalibu ne ya ka ɗauke shi, ya ɗauki so ya baiwa manzona, domin ko bai fita in zai nisa sai in suna a tare da manzona. Sai ya yi shawarar zai yi fatauci, za su yi ne da shi da masoyina. Gari na Shamsu jefa da shi tare, Bakira sai ya gamsu da shi tare, ya ce ka je ka ajiye Rasulallah, nan gaba rabbi shi zai aikowa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
Da haka sai ya zauna don kiwo, domin ya taimaka wa babbansa. Dan gaskiyarsa ko an tantance, kowa yana biɗar ya zamnasa. Waɗansu 'yan garin Maka sun so shi, Aminu sun kira shi da sunan shi. A gaskiya ƙwarai sun burge shi, sunan Aminu sun ka kira shi da shi, domin kwashi aminin Allah ne, gaskiya hakan an shaidawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
A lokacin da zai auren farko, Nana Khadija ce ta kira shi, domin ya taimaka wa yaranta, ciki na dukiyarta ta sanya shi. Take ya amsa dukka bukatunta, domin fa bai da girman kai ne shi. Da shi da mai sara suka je tare, sun zo da arziki mai alkhairai. Sai mai sara ya labarta mata abin da ya gani ga nabinawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
Sai ta yi kwaɗayin ta yi auren shi, ciki na zuciyarta ta sanya shi. A lokacin fashi shekaru na shi 25 fata aure shi. Ita kwana ta sun ɗara girman shi, tana da 40 fata aure shi. A gaskiya ƙwarai ta yi dacewa, samun Rasulu ta gama caɓawa, auren ta ko da shi ya yi albarka, domin a can sama aka ɗaurawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa. Ku zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
‘Ya'yan Khadija tare da manzona guda shi ta kira na faɗin suna. Ruƙayyu, Fatima babban suna, ‘ya'yan Khadija tare da manzona. Zainabu, Umma Kulsum ‘ya'ya ne gurin Khadija tare da manzona. Alkasim, Abdullah na gaida ku, ‘ya'yan Khadija dole na gaida ku. Ban ware Sayyidi Ibrahim ba, shi kuma ɗaga Mariya dubawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
A lokacin da Rabi ya aiko shi, ya masa wahayi gun bautarsa, ya ga mala'ika ne Jibrilu a inda shi yake yin bautarsa. Rasuli ya ba firgita da gan shi, domin fashi fa ya ga alamun shi. Sai ya Jibrilu ya furta mai, ya ce da shi fa kai fa jakada ne, da mun kwa kai ilahu ya aikowa, ka tashi ka kira ayin shiryawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duwa.
Da haka sai Rasulu ya hau aiki, yana kira a zo abu sarkina. A bar batu na bautawa gunki, a zo gurin ilahu makagina. Waɗansu sun kabi shi masoyina, sun ba da rai da zuci masoyina. Abubakar na farkon ban manzo, Sayyadi Zaidi ne na biyun manzo, sai Sayyadi Bilal da Ali, sauran ku dakata zan furtawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a Shimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Sannan Khadija matar manzona, Nana Khadija ma ita ma ta bi, sai Umma Aimana ita ma ta bi, Umma Fadila ma ita ma ta bi, Sayyada Asama ita ma ta bi, Umma Jamila ma ita ma ta bi. Su ne farkon waɗanda suka yi ƙwazo, sun ba dare da zuci a gun manzo, sun gasgata aminin Allah ne, da gaskiya hakan sun shaidawa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Sannan Abubakar ya kira wasu abokanansa don su bi manzona, sai Usman ɗan Affana ma, sannan Zubairu ya bi masoyina, sannan Abdurrahmanu ya bi, sannan Sa'adi ya bi masoyina. Su ne farkon waɗanda su shaidawa sun yadda Rabbi shi dai Allah ne, shi ko Rasulu bawan Allah ne, a gaskiya hakan sun shaidawa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
A yanzu zan gaya muku manzona ya bar garin Maka domin tsira, ya bar garin fa ba san rainai ba don takurai Yahudu da Nasara. Sun tafi ne da shi da abokinai Abubakar fa domin sun tsira. Garin Madina can suka je tare gidan Abu Ayyubar Amsare, ya mai farau-farau kuma ya sha shi, ya addu'a ga kowa ku fahimta.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Rasul ya yi yaƙi bayan ya yi ƙaura zuwa Madina ku yau duba. Ya yi shi don ya kare al'umma waɗanda sun kabi shi ku yau duba. Ya fara ne a inda Qurayshawa suke zuwa fatauci ku duba. An yi shi don aro na zukatansu da kuma ƙarfafawa musulman su gwiwa akan shiga musuluncinsu, su dinga jure dukkan cutarwa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Hakika Mustapha ya yi yaƙoƙi, yaƙin Badar da shi ya bayyana suna, sannan na Uhudu ya biyo baya, sannan na Ahzabu da manzona, yaƙin Hudaybiya ya biyo baya, sannan na buɗe Makka da manzona, yaƙin Hunaini ya yi Rasulullah gwarzo uban gwara sai fulla coco Rasulu dole in sara ma ina gwanin kana wani koɗawa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Rasul ya yi wa Fati manzona bayan isar da saƙon sarkina. Rana ta Litinin ya ga komawa gurin ilahu mai babban suna. 12 watan Rabi Awwal shine watan wafatin manzona. Sai ashabu da suka ɗimauce ganin an ce Rasuli yana kwance, har Umaru ya zara takobin shi ya alkawar kashe mai furtawa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Lokacin Abubakar shi ko yana gefen Madina bai dawo, yana shiga gurin manzon Allah idanuwansa duk suka kakkawo. Kwance ya gaishe ya buɗe fuska sannan ya sumbace shi fa ya juyo, sai ya fito gari sai yana cewa waɗanda sun kabi shi da bautawa hakika yayi wa fati nurin shi ko ilahu baya mancewa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Yana tatsar nonon dabbobi ne da shi gare shi masoyina, yana fa tambayar su sahabbai ne in ya gaba ɗayansu masoyina. Bai taɓa dukan abu da hannu ne sai a waje na yaƙi manzona, baya tihi sai an taɓa jallalla in yayi sai ya dogara gun Allah da ya dogara nuralla ya zama shugaban manabinawa.
Zo na baku tarihin manzo kaɗan da na sani a fashimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib
Gaisuwa wurin jana'iza talaka mai kuɗi wurin zaman su ko da a sallama ko da a gaisuwa Rasulu bai da girman kai manzo, hawa jaki yake kuyi dubawa.
har dubowa, bai kyalewa, zai zaunawa, nan zai zaunawa, zai farawa, zai farawa. Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Kafin na dakata na yi bankwana, zan miƙa gaisuwa gun mamana, sannan na sanya manyan yayyena domin suna biɗar su ji waƙena. Na sanya dukkaninsu abokaina da dukkanin masoyin manzona. Allahu rabbana dan ikon ka domin isar ka domin mulkin ka, kai rahama gare shi mahaifina dan tun ina a goye ya komawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Bi asaram anan zan hutawa, Sabi'i ɗan Muhammad sunana. Magwai ƙasar mu ce lokal dina, garin Kwajalla ne fa mazaɓana. Idan kaɗani ne ba bare ba, a unguwa ta yamma mazaunina. Idan ka zo kana cigiyar waye Sabi'i ɗan Muhammadu ba waye ni za a makira kuma yaro ne gare ni ba sani gundubawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Shababu ƙungiya ke rainona, na sanya Ahmad jigogunta, sannan ta nemi har da Anasu ma suna cikin ta ‘'ya'ya ne gunta. Sai Isiya da shi ne Ibrahim Nazifa Dugurawa ban manta, Sabi'i ɗan Muhammadu ne auta na sa Basir Zakiri ban manta shi kuma zikiri ne aiki ne. Shababu bai cikin ta dubawa.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu ɗan Amina da Abdullah, babban shi ne Abu Ɗalib duba.
Zo na ba ku tarihin manzo kaɗan da na sani a fahimta ta Rasulu